Dawo in ya goyi da bayan mu mu ci gaba, in kuma bai goyi da bayan mu ba to la'alla wannan shine abin da suke nufi. To wannan kuma ya nuna a zahiri sun yi jayayya da umarnin da Annabi Haruna ya musu. Shi Haruna ya ce fattabi'uni wa ati'u amri wa inna rabbakum ar-rahmanu fattabi'uni wa mai aiwatar da abin da yake so cikin ikonsa. To da haka wannan shine saƙon da ayoyin suke isarwa, cewa lan nabra alaihi akifina ta yarja ilaina Musa, ai la natruku ibadatahu hatta nasma'a kalama Musa fi. Ba za mu daina bauta ba ga wannan dan maraki har sai Musa ya zo mun ji ta bakinsa game da hakan na ayi ko a bari. Wa khalafu Haruna, suka saba wa Haruna fi zalika game da haka. Wa shirka, sun bar bautar Allah sun koma bautar dan maraki. Allah tattabi'ani, me yasa kai baka bi ni ba? Mana me yasa kai baka dage akan yin abin da na saka ba? Afa asaita amri, shin ko kai ma ka saba wa umarni na ne? To a nan shine wasu malaman tafsiri suka ce a nan ayar an yi kwan gaba kwan baya. Wannan ayar ita ce farko, sannan sai wacce ta gabace ta. Domin tambayar da Annabi Musa ya yi wa Haruna gata, can kuma ga uzurin da Allah ya bayar game da halin da Haruna ya samu kansa. To da haka sai wasu malamai suke ganin sai da annabi ma mana aka idza ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri, to shine sai ya ce yabna umma innal qauma istad'afuni wa kadu yaqtulunani. To sannan shi kuma Allah ya wanke shi dan ya karfafi gwiwarsa akan abin da ya faɗa, ya masa shaida, ya ce wala qad qala lahum Harun min qablu ya qaumi inna ma futintum bihi wa inna rabbakum arrahmanu fattabi'uni wa ati'u amri. Su kuma sai suka ce lan nabra alaihi akifina hatta yarja ilaina Musa. Haka wasu malamai suka ce tartibin ayoyin yake. To amma dai ko da hakan ne ko ma ba hakan ba ne, idan an karanta mutum zai fahimta. Magana ce dai tsakanin Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, da kuma abin da shi su banu Isra'ilawa suka gaya wa Haruna ɗin, wanda shi ne amsar da shi kuma Haruna ya gaya wa Musa, ai ga yadda na ce da su, su kuma ga abin da suka ce mu. To sannan da kuma shaidar Allah akan wanke Haruna cewa lallai bai yi sakaci ba. To da haka wannan shine Ibn Kasir ya ce yukhbiru ta'ala an Musa alaihi salam hina raja'a ila qaumi, Allah ya uwansa Haruna ya juruhu ilaihi, ya fusgo shi zuwa gare shi saboda fushi. Wa qad qaddamna fi surati al-a'raf basta zalika. Ibn Kathir ya ce mun riga mun gabatar da shimfiɗa game da wannan zance a cikin suratul a'raf. Wa zakarna hunaka hadith, har ma a can sai da muka ambaci hadisin da ke cewa laysal khabaru kal mu'ayana. Fusata ba abun bai dugun zama masa hankali ba har sai da ya dawo ya gani. To shine lokacin da ya dawo sai fushi ya kama shi sama da wanda aka gaya masa, domin yanzu ya gani da idansa. To sannan kuma har ya jifa da attaura, kaga a can ma ai akwai attaura a hannunsa alwaha din, amma a can bai jifa da su ba saboda a can labari ne. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda me ka gani shine ma'anar laysal khabaru kal mu'ayana. To da haka shine Ibn Kasir ya ce wa shar'a yalumu akahu Haruna. Daga nan ne Annabi Musa da ya dawo ya gani da ido sai kuma ya ci gaba da zargin dan uwansa Haruna. Fa qala ya ce ma man aka idza ra'aytahum dallu alla tattabi'ani ay fatkhbirani bi hadha al-amra awwala ma waqa. Me yasa baka ga mun batun farkon farawar su tun abin bai je da nisa ba? An gane ko? Sai ya ce me? Qala ibn umma.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Ƙala sai Annabi Haruna ya ce da ɗan uwansa Musa yana mai amsa masa da ya ce ya Harunu ma mana aka idh ra'aitahum dallu, sai ya ce yabna umma ya ɗan uwata. To cewa ya ɗan uwata, malamai suka ce dan tausayi yake nema daga wajen Musa, shi yasa ya ce ya ɗan uwata. Saboda me? Saboda ɓangaren uwa ya fi tausayi sama da ɓangaren uba. To sau da dama idan kana so a tausaya maka sai ka karkata zuwa ga ɓangaren uwa, saboda tausayi irin na uwa. To.
To da haka kamar ca kake yi ka tausaya mun mana, shine saƙon da kalmar yabna umma take ɗauke da shi. Suka ce ba wai ana nufin Annabi Musa da Haruna kawai uwa suka haɗa ba, a'a, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shaƙiƙan juna ne. To amma maimakon ya ce yabna abi, ya ɗan ubana, sai ce yabna umma, ya ɗan uwata. Shi yasa ko a Hausa zaka ji ana ɗan uwa rabin jiki, mana dai shi ɓangaren uwa shi aka kuwa yana da kaushi, kowanne saboda ɗabi'arsa. Shi uba a ɗabi'ance ya fi tsaurarawa, ita kuma uwa a ɗabi'ance ta fi tausasawa. Wannan shine mafi yawa, ba ci aka yi kowa haka ba ne, za a iya samun wani uban ya fi wata uwar tausayi, amma dai kaso 90 na iyaye mata sun fi iyaye maza tausayi. To shi yasa ko so kake ka nuna wani tausayi, wani zumunci, wani ƙauna, sai ka ce ai ɗan uwata ne. Abin nufi wanda muke tausaya wa juna, wanda muke jin ƙan juna, wanda muke zumunci da juna. To amma idan mugunta ce da ƙeta, mana ɓangaren uba kenan. To da haka dai malamai suka ce wannan shine saƙon da Annabi Haruna yake nufi da Annabi Musa. Ya ce ya ɗan uwata, abin nufi ka tausaya mun mana, ka sauƙaƙa mun mana. Shine Ibn Kasir ya ce taraffuqul lahu bi dhikri, ko taraffaqa lahu bi dhikri ummi, ya nemi tausayi daga ɗan uwansa Annabi Musa ne ta hanyar tuna masa da ɓangaren uwa, ma annahu shaqiquhu li abwayhi, tare da cewa cikin su ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Yace li anna dhikral ummi, domin ambaton uwa hahuna a nan araqu, ya fi tausasawa, wa ablagu, kuma ya fi kai. Wannan kuma sai ya nuna malamai suka ce ashe tara gashi ga ɗa namiji ba laifi ba ne, har ya kai gwargwadon yadda za a iya kamawa ɗin. Abin da ba a so shine kar ka tara gashi don koyi da wasu arna, kar ka tara gashi kuma ka ƙi kula da shi ya zama ƙazanta. To wannan shine kawai ba a so. Amma in namiji zai tara gashi ya kula da kayansa ba laifi ba ne, har ma ya kitso ba laifi ba ne. Annabawa sukan yi kitso, abin da muke ganin iyayenmu Fulani suna yi ba laifi ba ne. To amma shi ma ya zama cewa ba koyi ake yi da wasu arna ba. In wani arne ka gani yana yi dan wannan kake yi, to wannan laifi ne. Amma kawai haka ra'ayinka yake, ko kuma ka ji an ce ba laifi ba ne a shari'a, annabi ma yana yi, ba laifi ba ne dan kayi. Nana Aisha ta ce annabi sallallahu alaihi wasallama nakan taje masa kansa in masa kitso, wani lokaci in masa kitso mai ƙwaya huɗu, wanda haka ya shigo garin Makka lokacin da zai fito Makka kansa kitso ne da shi mai ƙwaya huɗu, wanda ake ce da shi kalba. To irin wannan kitson annabi ya shigo da shi Makka. Nana Aisha ta ce idan na taje wa annabi kai ban masa kitso, ko karnu ana nufin century, ma'ana shekara 100. Wasu malaman suka ce an ce da shi Zulƙarnaini ne, ma'abocin ƙarni biyu, ma'ana wanda ya shekara 200 yana mulki. Wasu malaman suka ce a an ce da shi Zulƙarnaini ne saboda yana kitso mai guda biyu. Shine ma Bahaushe zaka ji yana cewa Zulƙarnaini sarki da ƙaho. Wai daga nan ne ma sarakunan ƙasar Hausa suka samo yin rawani mai ƙaho biyu. Sai kaga ƙaho ya tashi haka kamar na saniya. To da haka dai wannan ya nuna cewa magabata sukan yi kitso, wannan ba laifi ba ne ba. To da haka dai annabi Harun ɗan uwansa Annabi Musa da yake so ya kama shi sai ya kama gashin kansa, to sannan kuma ya kama gemunsa. Cewa ya kama gemunsa nan ma ya nuna annaba suna barin me? Gemu. Domin gemu kamala ce ga ɗa namiji. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shi yasa ya ta umartar maza da su bar gemu, su bar gemu. Gemu kamala ce ga ɗa namiji. Har ma ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani mala'ika da Allah ya halitta a sama, shi tasbihin da yake wa Allah shine subhana man zayyana rijala bil lihiya. Tsarki ya tabbata ga ubangijin da yawa maza ado da gemu. Shi nau'in tasbihin sa kenan. To da haka dai annabi Harun alaihi salatu wassalam ya ce da ɗan uwansa Annabi Musa, ya bina umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, ya ɗan uwata kar ka kama mun gemu na, kar ka kama mun kaina ko gashin kaina, kamar ka ce ne sakan mun kwalata. Yace inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'il, ni na ji tsoron kar ka dawo ne. Ibn Kasir ya ce ma'anar walam tarkub qawli ay wa ma ra'aita ma amartuka bihi haisu istakhlaftuka fihim, dan kar ka zo ka ce mun Ban kula maka da abin da ka ce in kula da shi ba lokacin da ka halifantar da ni a cikinsu. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce wa kana Harunu ha'iban muti'an li Musa. Annabi Haruna yana wa Annabi Musa biyayya kuma yana tsoronsa, tare da cewa shi Harunan shine babba fa, Musan shine ƙarami, amma Harunan tsoron Musan yake. Wannan kuma wani baiwa ce, wani kwarjini ne, irin haka tana faruwa. Kaga kafi mutum shekaru amma yana yi maka kwarjini, kai ne babba amma ka dawo kai kake bin sa. Wannan yana iya faruwa, musamman idan biyayyar ba a cikin sabon Allah ba ne. To sannan wasu malamai suka ce abin da yasa Haruna yake bin Annabi Musa ba wai dan shekarunsa ba ne, dan me? Dan annabtarsa ce. Annabtar Annabi Musa gaba take da ta Annabi Haruna, da haka dole Haruna ya bi Musa, umarnin Allah ne. Domin su annabawa har iyayen da suka haife su ma dole su yi musu da'a, in dai ta fuskar shari'a ne. Amma ta fuskar shari'ar kuma da girmamawa, su ma annabawan za su bi iyayensu. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
To bayan Annabi Musa ya gama jin ta bakin ɗan uwansa Haruna, ya gaya masa uzurrukansa, Qur'ani dai bai ce Musa ya yadda ko bai yadda ba. La ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si, kar ka kama mun kaina, kar ka kama mun gemuna. Ya nuna da ya kama, to kaga kenan kamar a zahiri yanzu ya sake. To shine Musa kuma sai ya sake juyowa zuwa ga Samiri, wanda shi kuma Samirin shine kanwa uwar gami, shine wanda ya kera dan marakin. Kamar yadda Allah ya ce wa adallahum Samiri, shi ya jefa su a wannan kwazazzabo na shirka na bautar dan maraki. To shine sai Annabi Musa ya ce fama khatabuka ya Samiri, kai kuma Samiri me zaka ce, me hujjaka, me maganarka, mu ji ta bakinka. Wannan yana nuna mana irin yadda annabawa suke da kyakkyawan tsari na gudanarwa da adalci. Wato Annabi Musa ba shakka yake ba fa akan cewa Samiri shi yayi laifin, domin tuni ai Allah ya gaya masa fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Allah ya gaya masa Samiri ya batar masa da mutane. To amma da ya zo duk da haka bai fada Samiri da fada ba ko da duka ba, an gane ko? Sai da ya fara jin ta bakinsa. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Saboda haka ka'idar addini take. A ka'idar addini ba a warware matsalolin addini da ƙarfin tuwo, da fada, da duka. Ana warware su ne da me? Da hujja da dalilai. Duk wanda yake da gaskiya sai a ce kawo dalili, shikenan. Kamar yadda Allah ya gaya wa Banu Isra'ila, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, qul fa'tu bi kitabikum in kuntum sadiqin. To da haka dai matsalolin addini ana warware su ne cikin lumana, ana warware su ne ta ilimi, ana warware su ne ta hujja da dalili. Ko da a ce ka san abu kuma kaga wani yana yin saɓaninsa, bakinsa, jira ka ji hujjarsa da dalilinsa. To da haka wannan shine abin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam a nan yayi, ya ce kai kuma Samiri meye hujjarka, meye dalilinka, mu ji ta bakinka. Ƙala sai ya ce basurtu bima lam yabsuru bihi, na ga abin da su ba su gani ba ne. Abin da yake nufi da abin da ya gani wanda su ba su gani ba shine wancan abin da na gaya mana a baya. Jibrilu lokacin da ya zo halakar da Fir'auna ya zo akan doki, kuma dokin nasa da yake doki ne na mu'jiza, duk inda dokin ya taka sai ƙasar wajen ta fitar da ciyawa sabuwa kal. Abin nufi dokin yana da albarka, Allah ya sanya masa albarka ta duk inda ya taka in wajen matacce ne sai ya rayu. To wannan shine abin da yake nufi da na ga abin da su ba su gani ba. To shine ya ce faqabattu qabdatan min athari rasuli, sai naje na jinki ƙasa jinki guda min athari rasuli a gurbin sawun dokin dan aike. Nan min athari rasuli malamai suka ce akwai mudafin ilaihi da aka shafe, asali min athari farasin rasuli, a gurbin sawun kafar dokin dan aike. Dan aike a nan ana nufin mala'ika Jibril, domin annabawa 'Yan aiken Allah ne, mala'iku ma cikinsu akwai 'yan aiken Allah. Jibrilu yana daga cikin 'yan aiken Allah na mala'iku. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. To da Jibrilu rasulun ne malaki, an gane ko? Shi yasa Qur'ani yakan kira shi da ar-rasul. Anan ar-rasul ana nufin mala'ika Jibrilu. To haka nan a cikin suratu Takwir, Ubangiji madaukakin sarki ce innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muda'in thumma amin. Rasulin karim mala'ika Jibrilu ake nufi ana. Da aka ya ce na ga abin da ba su gani ba, sai na je na ɗebi ƙasa ta sawun dokin ɗan aike, shine mala'ika Jibrilu. Fa nabathtuha, shi yasa lokacin da aka zo ana ƙona kayan kwalliya wanda aka ara daga jama'ar Fir'auna suka mutu ba a mayan musu ba, aka tara ana ƙona, to ni ma da na zo sai na ɗebi wannan ƙasar sai na watsa a ciki. Wa kadhalika sawwalat li nafsi, kuma haka raina ta kitsa mu, ma'ana na yi haka ne dan gaban kaina. To kaga yanzu ya tabbata Samiri bayi da me, bayi da hujja. Hujjarsa kawai shine son zuciya. To kuma Bahaushe ya ce son zuciya bacin ta.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه.
To gabanin mu fassara wannan ayar da aka karanto, al-Imam Ibn Kasir ya ce yaqulu Musa alaihi salam lis-Samiri, Annabi Musa ya ce da Samiri, ma hamalaka ala ma sana'ata, me yasa kai abin da kai masa bauta? Wa man ladhi arada laka hadha, wa man ladhi arada laka hatta fa'alta ma fa'alta, kuma menene abin da ya bujiro maka har kai abin da kai din? To wannan shine ma'anar fa ma khatabuka ya Samiri. To sannan Ibn Kasir ya ce rawa Muhammad ibn Ishaq an Ibn Abbas. Muhammad ibn Ishaq sahibu sira ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Qala Ibn Abbas ya ce kana Samiriyu rajulan min ahli Bajarma. Shi wannan Samiri wani mutum ne dan wani gari da ake kira da suna Bajarma cikin garuruwan Banu Isra'il. Wa kana min qaumin ya'buduna al-baqara, daman asali shi a garinsu suna bautar saniya. Wa kana hubbu ibadati al-baqari fi nafsihi, da haka burbushin ragowar ƙaunar bautar sa ɗin nan yana nan a zuciyarsa bai tafi ba har lokacin da Allah ya aiko Annabi Musa, har lokacin da Annabi Musa ya zo ya musu wa'azi. Da haka shi har yanzu bai fa daina sha'awar bautar saniya ba, kuma ya zo ya ce ya musulunta, amma da burbushin abin a zuciyarsa. Wa kana qad azhara al-islam ma'a bani Isra'il, a zahiri ya nuna ya musulunta tare da Banu Isra'ilawa. To amma da ya samu dama sai ya koma ruwa ya yi ridda ya ci gaba da bautar saniyarsa, shine ya dan maraki dan ya kira mutane su taya shi bauta masa. Ibn Kasir ya ce wa kana ismuhu Musa ibn Zafar. Wasu malaman tarihi sun ce sunansa Musa dan Zafar, ma'ana shi ma Musa ne kamar yadda Annabi Musa yake Musa, kaga kenan kamar sunansu ɗaya. To shi yasa waɗansu malamai suka ce dan kada ma sunan ya rinka rikitarwa, shi yasa shi sai aka daina kiransa da sunansa Musa, sai ake kiransa da laƙabinsa. Domin idan za a ce masa Musa kuma a ce wa Annabi Musa Musa, to wani lokaci sai ka kasa gane da wani Musan ake. To shi yasa shi sai ake ce da shi Samiri kawai a Qur'ani. To amma cewa shi sunansa Musa ba wani dalili na Qur'ani ko na hadisi ingantacce da ya tabbatar da haka. Kawai dai Qur'ani ya kira shi da laƙabinsa Samiri. Tabbas yana da suna amma ba a san meye sunan ba, kuma sanin sunan ba shine mai muhimmanci ba, shi yasa Allah bai faɗa ba. Domin da sunan yana da muhimmancin a sani sai Allah ya faɗa. A'a, sanin barnar da yayi da kuma cewa barna ce a guje ta shi yafi komai muhimmanci a cikin labarin. Har daga cikin waɗanda suka ce sunansa Musa akwai Sawi a cikin Hashiyatu Sawi ala Jalalai, ya ce sunansa Musa, har ma ya haɗa baitin waƙa wai wa Musa allazi zil mar'u lam yukhlaq sa'idan min al-azal faqad khaba marbabba wa khaba mu'ammalin fa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafiran ko kafirun wa Musa allazi rabbahu Fir'aunu mursalu. Yace wai idhil mar'u lam yukhlaq sa'idan min al-azal, duk mutumin da Allah bai halicce shi a matsayin mai arziki ba tun azal, mai rabo ba tun azal, faqad khaba marbabba wa khaba mu'ammali. Duk wanda zai masa tarbiya bata wa kansa lokaci zai yi, duk wanda zai sa ran zai yi abin kirki bata wa kansa lokaci zai yi. To shine sai ya ce fa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafirun, Wai ga Musan da Jibril ya rene shi ya zama kafiri, yana nufin Samiri. Wa Musa allazi rabbahu fir'aunu mursalu, ga Musan kuma da Fir'auna ya rene shi, shi kuma ya zama annabi. Saboda kowa tun azal Allah ya kaddara masa abin da mahaifiyarsa ta samu cikinsa sai tafiya ya kama ta, tana tafiya cikin daji sai naƙuda ta zo mata, ba gida gaba ba gida baya, ba wanda zai taimaka mata. To wai shine sai Allah ya ce da mala'ikan mutuwa je ka. To wai a yadda suka kirkiri wannan kissa ta ƙarya, wai sai mala'ikan mutuwa ya tausaya. Wai shine ma wai wata rana Allah ya taɓa tambayar mala'ikan mutuwa, cikin ayyukan da nake saka na karɓar rai wanne ka taɓa tausayawa? Sai ya ce wannan yaron da ka taɓa tura ni in je in ɗauko ran babarsa cikin daji bayan ta haife shi, kuma ba gida gaba ba gida baya, ba wanda zai kula da shi. To sai da na ji ɗanɗar, na ji tausayi. To wai da Allah ya karɓi ran mahaifiyarsa a daji bayan ta haife shi, to wai shine wai sai Allah ya tura mala'ika Jibril ya ɗauke shi wai ya shayar da shi, wai nonon Jibril ya sha. To kaga wannan abun wasa ne. Na farko dai a cikin wannan labarin akwai sifanta mala'iku da sifan mata, wanda wannan kuma Qur'ani ya ce kafirci ne. Innal ladzina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal untha wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inasan ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. To da dai wannan kissa ce kawai ta molanka, ba gaskiya bace ba. To sannan cewa sunansa Musa shi ma ba abin a yanke ba ne ba, amma dai malaman tafsiri sukan kawo istitradan dan abin da suka tarar su ma na abin da malaman tarihi suka rubuta, amma fa babu wani nasi kamar yadda na faɗa na Qur'ani ko na sunna ingantacciya da ya tabbatar da haka. Wa qala Qatada, Imamu Qatada ibn Di'ama as-Sadusi ya ce kana min qaryati Samira, shi Samiri daga wani ƙauye ne da ake kira da suna Samira. To da haka shine ake ce masa Samiri, nisbatun ila Samira. Da haka ya ce basurtu bima lam yansuru bihi fa qabattu qabdatan min asar rasul fa namastuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Imamu Mujahid ya ce da ya ce fa qabattu qabdatan min athari rasul, ay qala min tahti hafiri farasir Jibril, ana nufin ya ɗebo ƙasar ne daga ƙarƙashin kofatan dokin da mala'ika Jibril ya zo a kai lokacin halakar da Fir'auna. Ƙala ya ce wal qabdatu, abin da kalmar qabdatu take nufi danƙa ta ƙasa, mil'ul kaffi shine cikin tafin hannu, wal qabdatu bi atrafil asabi, kuma ita danƙa ana yin ta ne da ƴan yatsun hannu. Ƙala Mujahid, Imamu Mujahid ya ce nabaza Samiriyu, Samiri ya jefa, ai alqa ya wurga, ma kana fi yadihi abin da ke hannunsa, ala hilyati bani Isra'il, kan kayan ado na bani Isra'ila lokacin da ake konawa. Fansa baka ijilan jasadan lahu kuwar, nan take sai ga wani dan maraki mai jika-jika ya ginu daga wannan kayan kyarai. Lahu kuwarun, yana gurnani irin na 'yan maraƙai. Hafifur rihi, shine yana fitar da wata iska. Fihi fa huwa kuwaruhu, wannan iska ita ce abin da ake nufi da kuwar, kukan ɗan maraƙi. Saboda haka ne ya ce fa nabastuha ay alqaituha ma aman alqana, jefa wannan abu ke tara su za a kona. Da ya ce wa kadhalika sawwalat li nafsi ay hassanatu wa a'jabaha idzaka, shine abin da raina ta ga ya dace kuma na biye mata wajen haka. Sai Allah ya ce mai qala fadhhab.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Ƙala sai Annabi Musa ya ce da Samiri, fadhhab, to tafi, fa inna laka fil hayati, lallai cikin rayuwa zaka kasance an taqula kake cewa da mutane la misasa, kar ku taɓa ni. Mana sai Annabi Musa ya masa baki ko ya tsine masa, ya ce da shi ala wadaranka, yanzu daga yau ba kai ba zama cikin jama'a tunda ka zama annoba. Duk inda kaga mutane sun yo kusa da kai, abin da zaka ce da su lamisas.
Ni kar ku matso kusa da ni, kar ku taɓa ni, kar ku taɓa ni. An gane ko? To tun daga nan kuwa sai zaman cikin jama'a ya gagare shi, ya daina zama cikin mutane. Da ya zauna cikin mutane ko da mutane sun zo inda yake, sai ya tashi ya bar wajen. Ibn Kasir ya ce ai kama akhasta wa masasta ma lam yakul laka akhadhuhu wa massuhu min athari rasuli, ai kamar yadda ka kamo ko ka ɗebo kuma ka taɓa abin da ba naka ba ne kuma bai kamace ka ba na ka taɓa ko ka ɗauko min asarin rasuli, na sawun dokin ɗan aike, fa uqubatuka, to uqubar da za a yi maka fi duniya, a duniya, an taqula la misasa. Daga yanzu duk inda kaga mutane za ka rinka faɗar wannan kalma cewa babu taɓeɓeniya tsakanin ni da ku, ma'ana ba ni ba ku, ku yi gaban ku in yi gabana. Ai la tamassan nasa wala yamassunaka, ba za ka sake shiga cikin mutane ba, su ma kuma ba za su zauna tare da kai ba, ba za ka taɓa jikinsu ba, ba za su taɓa naka ba. Ma'ana dai ba za ka ci gaba da rayuwa cikin jama'a ba. Allah ya fitar da kai daga mutane, ya yi maka baki ko ya tsine maka, ka zama kamar mujiya a cikin tsuntsaye. Kuma ka sani muna da alkawari da kai, ma'ana matsalar ba ta ƙare a iya nan duniya ba, akwai kuma inda za a sake haɗuwa a sake warware ta, shine ranar tashin alkiyama. Da haka wa inna laka maw'idan, kuma muna da alkawari da kai, ay yawmal qiyamati, a ranar alkiyama, lan tukhlafa, wannan alkawarin ba za a saba maka shi ba. Ai la mahida laka anhu, baka da yadda ka isa ka guje masa, sai mun haɗu ni da kai a gaban Allah ya mana hisabi. Annabi Musa yake gaya masa haka. Wa qala Qatada, Imamu Qatada ya ce an taqula la misasa, qala uqubatul lahum wa baqayahum al-yawma yaquluna la misas. Wannan ya zama uquba ga shi Samiri da duk wanda suka biye masa wajen bautar dan maraki. Kuma ya ce har yau akwai ragowar irin su kuma suna faɗar wannan magana idan an kusance su, la misasa la misasa. Haka Qatada ya faɗa. Da ya ce wa inna laka maw'idan lan tukhlafa, qala Hasan wa Qatada wa Abu Nuhaykin. Hasan al-Basri da Qatada da Abu Nuhaykin suka ce lan taghiba anhu, shine ma'anar lan tukhlafa, baka isa ka kauce wa wannan alkawari na tashin alkiyama ba, haduwan mu da kai a can a gaban Ubangiji inda zai mana hukunci. To sannan sai Annabi Musa ya ce wanzur ila ilahika alladhi dhalta alaihi akifan, kuma ka kalli ubangijin naka da ka kasance ka ne masa bauta, ka ga yadda zan da shi. Ai aqamta ala ibadatihi, wanda ka tsayi wajen bauta masa. Ya'ani al-ijla, yana nufin dan maraki. Lanuharriqannahu, sai mun kona shi. Thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, kuma to kasa za mu ɗebe ta mu sheƙe ta a cikin teku sheƙewa. Abinda wannan yake nunawa, idan aka samu gunki a shari'ar annabawa lalata shi ake yi, ko a karya shi ko a ƙona shi. Wannan ya zo a kisar Annabi Ibrahim. Qala wa tallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin faja'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. To da haka Annabi Ibrahim ya lalata gumakan garinsa. A wata ayar Allah ya ce faraga alaihim darban bilyamin, yadda ke su da hannun dama, ma'ana ya musu duka dukan da ba su isa su shanye shi ba. To da haka wannan shine shari'ar annabawa. To gashi ma ya zo a shari'ar Annabi Musa, unzur ila ilahika allazi zalta alaihi akifan lanuharriqannahu. Sai dai a shari'ar Annabi Musa konawa akai, a shari'ar Annabi Ibrahim kuma sassarawa akai, faja'alahum juzazan illa kabiran lahu. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dabbaka wannan shari'ar. Duk wani gunki da yake Makka lokacin da annabi ya bayyana, bayan ya yi fatahu Makka sai da ya sa aka karya shi, wani ya karya da kansa, wani kuma ya tura aka karya shi. Kamar gumakan da suke cikin Ka'aba guda 360, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya shiga da sandarsa yana zungura su ranar fito Makka, yana karanta suratul aya suratul Isra, wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta tura sahabbai waje-waje suna rusa gumaka a inda ake bautar gumaka din bayan musulunci ya samu ƙarfi. To da haka wannan sunna ce ta annabawa. Ko kai yanzu kaga wani abu da ake wa bauta ba Allah ba, kuma kana da ikon ka lalata shi, to musulunci ya baka damar ka lalata shi, ba laifi ba ne ba, ko dai ta hanyar sare shi, ko ta hanyar karya shi, ko.
Ko ta hanyar ƙona shi. Shine ma'anar lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfan. Sai Allah ya ce
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
To Annabi Musa yanzu ya gama magana da Samiri, yanzu kuma ya dawo ga su Banu Isra'ilawa, sai ce innama ilahukum Allah, kuma ku sani kadai abun bautarku na gaskiya shine Allah, allazi wanda la ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai shi. Daidai da Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, daidai da wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. To da haka dai wasi'a kulli, ma'ana ba abin da Allah bai sani ba. Duk wani abu da ka sani da ma wanda baka sani ba, to shi Allah ya sani. Wasi'a kulli shay'in ilman. Ibn Kasir ya ce yaqulu lahum Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam yana faɗa ne ga Banu Isra'ilawa cewa laisa hadha ilahukum, wannan dan marakin ku sani ba Allahn ku ba ne, ba abun bautar ku ba ne na gaskiya da cancanta. Innama ilahukum, kadai abun bautar ku na gaskiya da cancanta, Allahu shine Allah, allazi la ilaha ghairuhu, wanda babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai shi, ko illa huwa sai shi. Wala tambagil ibadatu illa lahu, kuma ibada bata dace ba sai gare shi. Fa inna kulla shay'in faqirun ilayhi Abdul lahu, domin dukkan wani abu da kuka sani bawansa ne kuma mabukaci ne zuwa gare shi. Wa sai a kulla shay'in ilman, kuma Allah ya yalwaci komai ta fuskar sani, daidai da faɗin sa a haɗa bi kulli shay'in ilma, daidai da faɗin sa wa ahsa kulli shay'in adada, daidai da faɗin la ya'zubu anhu mithqalu dharra, daidai da wala wa ma tasqutu min warqatin illa ya'lamuha, wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin, daidai da wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Sai Allah ya ce mai
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Allah ya ce kazalika, irin haka ne, naqussu alayka, muke labarta maka, min anba'ina, daga labaran, ma qad sabaka, abin da ya shuɗe. Ma'ana bisa ga wannan tsari ne muke kawo maka labarurrukan al'ummomin da suka shuɗe da kuma annabawan da suka gabata, kamar yadda Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. To da haka dai Allah shi yake bawa manzo Allah irin waɗannan labarai, domin a cikinsu akwai izina, akwai abubuwan da zaka ji wanda zaka kwaikwaya na gari, akwai kuma abubuwan da zaka ji marasa kyau wanda kai kuma zaka yi ƙoƙarin ka ga ka guje musu. To wannan shine hikimar kawo labari a Qur'ani, dan a ji abu na gari a yi koyi, a ji mara kyau a nisance shi. Shine Ibnu Kasir ya ce yaqulu ta'ala li nabi Qur'anul azim, shine alqur'ani wanda yake mai girma. Da haka Allah ya ce wa laqad atainaka min ladunna dhikra, lalle mun baka ambato daga gare mu. Sai Allah madaukakin sarki ce mai
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Allah ya ce man a'rada anhu, duk wanda ya bijire wa Qur'ani, ya kauda kai gaburansa, ya kangare masa, ya ƙi bin umarninsa, ya ƙi gujewa hane-hanensa, fa innahu, ya sani shi, yahmilu yawmal qiyamati wizran, ranar lahira zai ɗauki nauyi na zunubi. Shine ma'ana a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. Ubangiji ya ce wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya bijirewa Qur'ani na ambato na, shine Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan danka, zan hada shi da rayuwar kunci, yayi ta wahala a duniya, in a makaho Wa qad kuntu basira, alhalin a duniya ina gani da idanuwa na biyu. Qala, sai Allah ya ce da shi, kazalika atatka aya fandare yayi imani da manzon Allah, ya bi Qur'ani, yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na mai imani. Ubangiji ya ce to mu kuma za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi a duniya. Ko bayi da kuɗi sai Allah ya bashi natsuwa, ya bashi kwanciyar hankali, ya rinka jinsa comfortable. Wadan duk abin da yake buƙata a duniya Allah bai hana shi ba na iya matsayinsa. Duk lokacin da ya so ya bacci in ya kwanta ko da yaushe zai yi baccinsa, duk lokacin da ya so ya tashi zai tashi. Saboda imani hankalinsa a natse, baya kyashin kowa, baya hasada kowa, bai damu da kowa ba, ba wanda ya ɗaga masa hankali. Shine hayatan tayyiba. Allah ya ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kuma an je lahira a duniya, idan a duniya yayi aiki maka duk damuwar rayuwa ta duniya da kuma ta lahira, to haka nan shi'umancin rashin imani shi kuma yana gadar maka da damuwa ta duniya da kuma damuwa ta lahira. Allah ya tsare mu. Shine Allah madaukakin sarki ce fa innahu yahmilu yawmal riske shi na cikin larabawa ko baubayi, ma'ana wanda ba balarabe ba, Ahlul kitabi wa ghairihim, yahudu da nasara ko waninsu, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce li unzirakum bihi wa man balaga. An sauka mun da Qur'ani ne dan in gargade ku da shi da duk wanda saƙon Qur'ani ke nufi, ba ta ɗayan ba, domin ita ta ɗayan idan an yi ta mutuwa za a yi, ta biyun ce in an yi ta an tashi, to daga nan ne za a fara hisabi. Ubangiji ya ce a cikin suratu Zumar, wa nufikha fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Za a yi busa a cikin ƙaho, duk halittar da ke sama da ƙasa za ta faɗi ta mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. Thumma nufikha fihi ukhra, sannan za a sake yin wata busar kuma ta daban a karo na biyu, fa idza hum qiyamun yanzurun, sai kaga mutane suna tashi suna jiran ya za a yi da su. Abu Zar al-Ghifari Allah ya kara masa yadda ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama busa ta farko da busa ta biyu me tazarar su? Manzo Allah ya ce shekara 40. Idan aka yi busa farko za a tashi sai an yi shekara 40. Abinda wannan yake nunawa, ko kai ne na ƙarshen mutuwa a duniya, to ina kuma wanda suka mutu tun farkon duniya, yau mulamulan shekaru suke a ƙasa wanda ba wanda ya san adadin sai Allah. Ba wanda ya isa yanzu ya zo ya gaya maka ya ce zaman Annabi Adamu a cikin kabari yau shekara kaza, sai dai kawai a kintata. Zaman Samudawa yau shekara kaza, sai dai a kintata. Yau ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine ƙarshen annabawa, yau rabon mu da shi shekara 1446 hijirarsa ma kawai kenan. In kwa barinsa duniya ne aƙalla yau wajen shekara 1400 da wajen
Da 30.
To da 30 ko wani abu makamancin haka ko da rusul. Amma ko shi ce ake shekara 600 ne da wani abu. Bayan Isa ya rasu ko Allah ya ɗauke shi ya sama da shi, kan a turo Annabi Muhammadu sai da aka yi shekara 600 da wani abu. Da haka dai shekarun da yawa. To da haka Allah ya ce yau mai yunfaku fi suri, ga ya musu ranar da a nan zarfu zamanin ne, an gane ko? Waɗansu malaman suka ce a'a, abin da Allah yake nufi a nan tuna musu ranar da za a yi busa a ƙaho. To kenan kaga kalmar yawma sai ta zama maf'ulun bihi ne mansub, ana kaddara fi'ilin uzkur, gaya musu ko tuna musu yawma yunfaku fi suri, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Kalmar asuru ɗin shine dai abin da muke cewa ƙaho, kuma annafhu shine busa. Ya tabbata a cikin hadisi an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan ƙahon, faqala sai ce qarnun yunfakhu fihi, ƙaho ne da tashi. Kuma ya zo a cikin hadisi ruwaya Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annahu qarnun azimun, wani ƙaho ne babba ba ƙaramin ƙaho ba, ba irin ƙahon da muka saba gani na duniya na mutane ba. Ad-da'iratu minhu bi qadari samawati wal ardi, girmansa da kewayensa ya kai faɗin sama da ƙasa. Yanfuku fihi Israfilu alaihi salam, mala'ika Israfilu shine zai busa a cikin ƙahon.
Kuma ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa an'amu, ta yaya zan sake in ji daɗi, wa sahibul qarni qadil taqamal qarna, alhalin mala'ikan da zai busa a cikin ƙaho har ya sa ƙahon a bakinsa, mato mala'ika Israfilu kenan, wa hana jabhatahu, har ya ɗan sunkuyar da goshinsa, wanta zara ayyuzana lahu, jira yake kawai ai masa izini ya busa. To shine manzo Allah ya ce ta yaya ko zan sake da duniya? Faqalu ya rasulullahi kaifa naqulu, sai sahabbai suka ce to ya ma'aikin Allah, ya za mu rinka cewa in kai ka ce wannan, to mu kuma me za mu ce? Kala sai ya ce qulu, ku ke cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Rinka yawaita wannan zikirin duk lokacin da kuka tuna da wannan gararin da ke gaban ku. To shine Allah ya ce yawma yunfaqu fi suri, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, wa nahshurul mujrimina, za mu tashi mujrimai, shine kafirai kenan. Yawma izin, a wannan rana, zurqan, suna masu jajayen idanuwa. Kalmar zurqu daga al'azraq ne. Azraq shine ka ce kore, green shine azraq a larabci, an gane ko? To amma a ka'ida shi kore idan yayi tsanani ya ciza zaka ga yayi mai ja. Akwai kalar da in ta ciza da yawa to sai ta canja ta koma mai wata kalar. To shi kore in yayi duhu sosai zaka ga yana ba da launin ja. To shine a madadin Allah ya ce wa nahshurul mujrimina yawma idhin humran, sai ce zurqan, dan ya kare mu ilimi ta sanin cewa kalmar zurqu ana iya amfani da ita da ma'anar ahmar ko humran, shine ja. An gane ko? Shine wani mawaki yake cewa innal bakhila ala amwalihi ilalun zurqul uyuni alaiha awjuhun sudu. Innal bakhila, lallai maruwaci, ala amwalihi ilalun, yana da nacewa kuɗinsa. Duk dabarar da zaka yi ka ci kuɗin maruwaci ba za ka ci ba. Zurqul uyuni, da kun haɗu ma sai ka ga idan sai ya ja, alaiha aujuhun sudu, ya turbina fuska saboda baya so ya baka. To da ka dai zurqal uyuni ana nufin humral uyuni, idan dinan su za su yi ja. To shi kuma jan ido alama ce ta wahala. Da kaga mutum idan sa ya ja to alama ce yana cikin mai damuwa. To shine Allah ya ce wa nahshurul mujrimina, za mu tashi ƴan wuta kafirai yawma izin a wannan rana zurqan, idan su yayi jajaye, yatakhafatuna bainahum, zaka ga suna yi wa junan su rada, illa bistum illa ashran, suna cewa kai anya zaman mu a duniya ko ya wuce ma kwana 10, saboda wuya ta wuya. Wasu malaman suka ce suna faɗar haka ne wai dan Allah ya ƙyale su, ai duniyan nan ba wani fadadewa muka yi ba, ba mu wuce fa kwana 10 ba. Shine Allah ya ce nahnu a'lamu bima yaquluna, mu muka fi sanin abin da suke faɗa, duk da aboyan suke faɗa amma mun fi su sani. Domin shi Allah ko ka bayyanar da zance ko ka ɓoye shi duk ya sani. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Da haka Allah ya ce nahnu a'lamu bima yaquluna, mun fi su sanin abin da suke faɗa, mun fi su jin sa. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce da aka ce yatakhafatuna suna raɗe raɗe i junansu, qala yatasaruna bainahum, suna yin magana a asirce tsakaninsu da juna. Ay yaqulu ba'dhum li ba'din, shashin su yana cewa da shashi, illa bistum illa ashran, kai ba ku fa daɗe a duniya nan ba, ba ku wuce kwana 10 ba. Ai fi dari duniya, ana nufin a duniya. Laqad kana libsukum fiha qalilan asharata ayyamin aw nahwaha, zaman ku a cikin tafa bai daɗe ba, ba ku wuce kwana 10 ba. To wannan yana daga cikin abin da kafirai za su rinka faɗa dan neman hanzari kuma dan ganin azaba saboda kiɗimewa. Zaka ji suna tambayar juna, kam labistum fil ardi adada sinin, qalu labisna yawman aw ba'da yawmin fas'alil adin illa labistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labisu ghayra sa'a kadhalika kanu yufakun. To da ka dai suna raina zaman da suka yi a duniya saboda sun ga azaba, sun kiɗime. To sannan kuma suna faɗar haka ne wai ko dan Allah zai sauƙaƙa musu ko zai tausaya musu, alhalin kuma Allah ba zai tausasa musu ba. Domin zai ce awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Kuma zai ce walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amaniyu hatta jaa amrullahi wa gharrakum billahi al-gharur. Ai kun yi ta holewa, kun yi ta shaƙatawa, Mun tsawaita rayuwarku amma kuka yi ta wasa, ba ku yi amfani da damar ku ba, ba ku yi amfani da lokacin ku ba wajen ayyukan alkhairi. To shine Allah ya ce idh yaqulu amsaluhum tariqa, zaka ji wanda suka fi su kan gado a cikin su suna cewa illa bistum illa yauma, kai zaman ku fa bai wuce ma'anar amsaluhum tariqa. Ibn Kasir ya ce abin da ake nufi da amsaluhum tariqa, ai waɗanda suka fi su kiyaye lissafi, waɗanda suka fi su sauƙi sauƙin baragada, shine al'aqilul kamilu fihim, masu cikakken hankali a cikinsu. Za su ce illa bistum illa yawman, ay li qasri muddati dunya fi anfusihim yawmal mi'adi, saboda yadda kwanakin duniya za su zame musu yan kaɗan a zuciyarsu a ranar lahira. To wannan ba wai sai duniya in an je lahira ba, duk wani lokaci da ya wuce maka in baka yi aikin alheri ba, za ka ga lokacin ya wuce mai da gudu, baka amfane shi ba. Ko shekara 1000 mutum ya yi a duniya in bai tsinana komai ba, in aka taro masa ita zai ga ta wuce ne kamar kifta ido. Nan ko ba wai kamar kifta ido ta wuce ba, abin da yasa bai ga aukinta ba saboda bai tsinana alheri a ciki ba. Amma duk kankantar lokaci in ka shuka alheri a cikinsa to zaka ga yayi yawa, domin a lahira za a nuna maka ladan, zaka ga kai a ɗan wannan kankanin lokacin ne wannan ayyukan, saboda Allah ya sa wa lokacin naka albarka kuma ka amfane shi. Allah madaukakin sarki ka samu amfana da rayuwarmu, ka samu amfana da lokutanmu, ka ba mu ikon yin ayyuka na alkhairi. Allah madaukakin sarki ka karɓa mana, ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, ka yaye mana dukkanin damuwoyinmu, ka sanya mu cikin bayi wanda ake yantawa a wannan wata mai albarka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ba da lada.